Ahmad Ali, a matsayinka na mai hankali, a matsayinka na mai ilimi, a matsayinka na shugaban da Allah ya ɗora wa shugabanci, a matsayinka na uba, musulmi kake, ka san gaskiya. A matsayinka na namiji, ya za ka ji a ce wani ya tsallako cikin gidanka, cikin ɗakinka, ya kwanta da matarka ta sunna a gabanka? Kai ma da zuciya a ƙirjinka, ya za ka ji? Ya za ka ji a matsayinka na uba, namiji ya tsallako a gabanka ya kwanta da 'yarka? Shin ka taɓa kwatanta irin abin da waɗannan bayan Allah suke ji? A ce a kan abin da yake faruwa a ƙauyukun nan, babu wani naka da ya taɓa zuwa ya yi musu jaje. Sabon Birnin Gobir ƙaramar hukuma ce a local government Wurno, babu wanda bai san da zamanta ba, domin kuwa a Sabon Birnin Daji ko, sorry, babu wanda bai san da zamanta ba, domin kuwa an kawo akwatin zaɓe kuma an yi zaɓe a mazaɓar. An yi zaɓe a mazaɓar. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, da a ce ina ɗaya daga cikin matasan da ke mulkin wannan ƙauyen, a duk lokacin da hakan ta faru, Sakkwatin zan shiga in je mene. Akwai gidaje guda 500 da ake da su a Sokoto, ana rarraba ma'aikata, akwai waɗanda babu kowa a ciki. Allah ku je ku balla su ku zauna, idan aka gaji da ku a baku masauki. Yan gudun hijira ga su nan suna yawo a Sokoto State. Kun sani, idan na ƙauye ba su san hanyar shiga birni ba, su waɗanda suka yi kasa da shigar an sani, an sani, ga su can ƙarfe 10, 11. Saboda haka ƙalubale ne a gare mu mu mata. A duk lokacin da aka ce wani abu na ci gaba ya fito, to yana da kyau a matsayinki na uwa mace ki tsayin daka domin ki ga ke ma ɗanki ya taka wannan matsayin. Dukkan abin da kike gani yana mutum kike gani, wani in kin gan shi kin tabbatar da baki isa ki tunkare shi ba. Wani ma in kika gan shi tsoro yake baki, gani kike kamar daga wata duniya zo ba da wadda kuke ba. Wallahi a duniyar da kuke a nan yake rayuwa, kawai tsabar ilimi ce da ya tsayin daka ya nema. To maganar ilimi shi ma akan 'ya'yanku, wallahi tallahi ku dage ku hana ma idon ku bacci. Na rantsa da Allah, ku ba 'ya'yanku ilimi. Ilimi shine gishirin daɗin zaman duniya. Ɗa ɗaya ɗa ɗaya tak a ƙauye, wallahi za a taru a bashi ilimi ya ceci ƙauyen baki ɗaya, kuma sanadiyyar shi wallahi dubbannan mutane sai su tsira. In ce mutum ɗaya ne ake yi sanata a state, mutum ɗaya ne gwamna a state, to mutum ɗayan nan boko yayi. Babu jahili a siyasa, babu jahili a sarki, babu jahili a kasuwanci. Ilimi shine babban gishirin daɗin zaman duniya. Maganar 'yancin kai kuma, duk mutumin da ba Allah.